Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata. Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallonmu a ko'ina zagayen duniyan nan, Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku daidai wannan lokaci a cikin ƙayataccen shirin nan naku na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwan da kuke baiwa al'umma domin inganta ta da kuma bunƙasa ta. A yau Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku daidai wannan lokaci domin tattaunawa akan wata ƙadiya wadda take da mahimmanci, shine mahimmancin neman ilimin 'ya'ya mata a cikin fagen al'umma. A tare da cewa za ku iya same mu a kai tsaye a cikin Facebook ko kuma YouTube naku, insha Allahu a kai tsaye za ku iya same mu a tare da wannan. A yau Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku domin mu tattauna akan wani mahimmancin abu, shine neman ilimin ya mace a addinin Musulunci. Na farko za mu yi tambaya kamar haka: hukuncin neman ilimin addini a wajen ya mace, mahimmancin ilimin addini a wajen ya mace, falalar ilimin addini a wurin ya mace, falalar malaman da suka koyar da ita wannan ilimin na addini da kuma yanda za ta girmama su. Duka za mu tattauna wannan insha Allahu tare da Ummu Ammar insha Allahu da zaran mun same ta. To kafin Allah ya sa mu same ta a wayar tangaraho, za mu tsokaci akan cewa ita mace ba ta ilimi, kamar yadda malamai suka faɗa, ba al'umma ilimi ne gaba ɗaya. Kenan za mu fahimci cewa rashin ilimin mace rashin ilimin al'umma ne gaba ɗaya. Idan al'umma ta rasa ilimi, ta rasa komai kuma ta yi asara. Saboda haka mahimmancin ba ya mace ilimi ko kuma mace ilimi ba al'umma ilimi ne gaba ɗaya. Idan aka ba al'umma ilimi kuma za ta bunƙasa, za ta yi kyau, za ta samu ci gaba, kamar yadda muka ga lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, matayensa da al'umma da matayensa habbai gaba ɗai sun samu ilimi kuma sun kwaɗaitar da 'ya'yansu a kan neman wannan ilimi, kuma sun tashi tsaye sun samu ilimi, sun zamo zakakurai a duniya a ɓangaren ilimi. Kuma a wannan lokacin nasu rayuwarsu da al'ummarsu ta yi albarka, ta yi amfani, ba a samun matsaloli irin yadda ake samun su a yanzu lokacin namu. To sai mu koma mashi ilimin. Ilimi gaba ɗaya nemansa ibada ce. Ilimi ƙashin kansa haske ne, kuma haske ba a bayar da shi ga mutumin da bai cincince shi ba, ma'ana wanda bai tashi tsaye ya nemi wannan ilimin ba, ba zai samu wannan haske ba. Da fatan 'ya'ya mata ko kuma iyayen 'ya'ya mata za su yi tsaye, su dage, su yi ƙoƙari su koyar da 'ya'yansu ilimi, domin koyar da su ilimi koyar da al'umma ne gaba ɗaya. Kamar yadda ya gabata, malamai sukan ce uwa makaranta ce, idan aka tanade ta an tanadi al'umma gaba ɗaya. Idan aka rasa ta a ɓangaren ilimi, an rasa ta a ko'ina, kuma rayuwanta ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi daɗi ba kamar yadda ake so. Kamar yadda waɗansu bayan Allah suke faɗa cewa idan mace ta tashi a cikin jahilci, ma'ana ba ta nemi ilimi ba, to 'ya'yan da za ta rena za su tashi a cikin jahilci, za su tashi a cikin rigima da ta'addanci da rashin kwanciyar hankali. Saboda haka muke kira ga 'yan uwa mata da iyaye gaba ɗaya su dage, su jure, su saka 'ya'yansu Akan neman ilimi na addinin Musulunci. Kowane ilimi aka nema abu ne wanda ya dace in dai har wannan ilimin yana da amfani a nan duniya ko kuma a gobe lafira. To amma ba tare da cewa mun fita a cikin batun da muke tattaunawa a kansa ba, shine ilimin addinin Musulunci. Amma kowane irin ilimi in dai zai ba da amfani a nan duniya ko kuma a gobe lafira, to wannan ilimin ya wajaba a neme shi, domin shi ɗan adam samun kansa a cikin duniyan nan lalura ce. Saboda haka yanda zai ci da yanda zai sha da yanda zai sutura da yanda zai ni'imta kansa ya zan wajibi a kansa matuƙar ya samu kansa a cikin wannan duniya. Saboda haka neman ilimin da zai gyara duniya sai kyautata ta shi ma ya zama wajibi. Amma topic ɗinmu shine neman ilimi na addini. Assalamu alaikum malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malama Ummu Ammar, da fatan kina jin sautin mu sosai yadda ya kamata.
Ina ji insha Allah.
Malama, muna miki barka da shigowar shirin kuna Dausayin Mata, shirin da ke tattauna akan gudunmuwar da kuke baiwa al'umma domin bunƙasa ta da kuma ci gabanta.
Allah ya sa kar mu samu matsala. Malam, muna ansa, muna lale da ai karɓan wannan gaisuwa insha Allah rabbi da shigowar mu cikin wannan shiri namu na Dausayin Mata wanda Afirka TV 3 suke gabatarwa. Allah ya sa mu dace.
Amin amin malama. Malama, abinda za mu tattauna yau shine neman ilimin 'ya'ya mata kuma ilimin addini. Sai muka taƙaice a addini, duk da yake mun san ilimi da na addini da wanda ba na addinin ba, in dai yana da amfanin da za a ci ya zama wajibi ga 'ya mace.
Na'am. Na'am.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Na'am.
Alhamdulillahi al-qa'il إنما يخشى الله من عباده العلماء. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه الصلاة والسلام وعلى أصحابه الذين يعملون العلم ونشره وبين العباد وعلمه به ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد.
Na'am. Na'am. Na'am.
Barkanmu da sake saduwa, yin yabo ga Allah madaukakin sarki da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wayanda suka biyo bayansa. Ina wa jama'a masu sallama a cikin wannan shiri mai tarin albarka sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am, wa alaikum assalam. Malama, tambayar mu ta farko ita ce hukuncin neman ilimin addini ga 'ya mace.
Neman ilimin ya mace a addinin Musulunci ko ba ga
Sautin yana da nisa a gare mu, ba ma ji sosai malama, sai an ɗan ɗaga sauti kaɗan.
Abun ne na ɗaukewa daga nesa, sai na ji maganar kafin ta iso ni sai ta ɗan daɗe kaɗan.
Eh, gaskiya ne, network ɗin ne.
Yawwa.
To yanzu ina ji sosai yadda ya kamata.
To alhamdulillahi.
Na'am.
Wajibi ne mace ta nemi ilimi na addini da wanda ba ma na addinin Musulunci ba.
Na'am.
Duk gaba ɗaya wajibi ne a kanta ta neme shi domin sai ka nemi ilimi.
Eh. Malamai sun yi bayani malama, suka ce idan dai wannan ilimin da za ta nema yana da amfani ko gare ta ko ga al'ummar da take tare da su.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Ilimi yana da wajibi ne mace ta nemi ilimi domin za ta san Allahnta da shi, za ta bautata wa Ubangijinta da shi, sannan kuma za ta bauta wa Allah duk abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta yi shi, za ta yi shi matuƙar tana da ilimi.
Na'am. Na'am.
Abin da kuma baya so ya ce ba a so a bari, to matuƙar ta karantu ta yi ilimi na addinin Musulunci za ta bar wannan abun.
Na'am.
Sa'ilin na abu na biyu kuma, ilimin mace yana da mahimmanci sosai domin mace ita ce malamar farko ta tarbiyya ga al'umma gaba ɗaya.
Eh. Na'am.
Domin idan ta karantu za a samu al'umma masu inganci, al'umma managarta.
Na'am.
Kamar yadda malamai tarbiyya suke cewa al'ummu hiya madrasatul ula. Uwa ita ce makaranta ta farko, domin idan ka shiryar da mace ɗaya kamar ka shiryar da al'umma ne da yawa.
Gaba ɗaya.
Idan kuma ka tarbiyyantar da namiji guda ɗaya, to shi shi kaɗai fa ka tarbiyyantar da shi. Amma idan mace ta yi ilimi, to kamar ta amfanar da dukkan al'umma ne gaba ɗaya.
Na'am.
Don haka wajibi ne Mace ta nemi ilimi na addini, addini wanda za ta bautata wa Allahnta da shi, ta bautata wa Allah da hukuncinsa da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi.
Na'am. Na'am.
Don haka ba yanda za a yi mace ta zauna ba ta da ilimi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wajibinta ne ta nemi ilimi, za ta nemi ilimi na zamantakewarta na zaman gidan mijinta, za ta nemi ilimi na rayuwar duniya, za ta nemi ilimi na rayuwar lahira ma.
Na'am.
Duk in ta iliminta da sana'o'i, duk wani abin da za ta yi idan tana da ilimi, abin zai zo mata da sauƙi.
Na'am.
Tunda dama Allah Maɗaukakin sarki ma yana cewa ka sanni tukunna kafin ka bautata mini. Domin sai ka san shi da ilimi ne za ka san shi, ba haka kawai ba ne za ka san Allah.
Eh.
Dole sai ka tashi ka nema sannan za ka san Ubangijinka, da ilimi za ka neme shi.
Na'am.
Kamar yadda muka samu an Aisha, hadisin Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa mutanen Madina su abin nan madalla ni'iman nisa'u nisa'ul ansar, madalla da matayen Madina, lam yakun yamna'uhunna al-haya, wanda kunya ba ta hana su neman ilimi.
Eh. Eh.
Don haka wannan hadisi ingantacce ne.
Gaskiya ne.
Nana Aisha tana wasa matayen Madina domin duk ba sa duhu da wani abu da suke na abin da suke na cikin al'amuransu, ba sa ɓoyewa, za su zo su tambaya.
Eh. Na'am. Na'am.
Idan ya shiga musu duhu, za su zo su tambayi waɗanda suke da sani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Ku nemi sani ga masu sani idan ku ba ku sani ba.
In kuntum la ta'lamun. Na'am.
Don haka wajibi ne mace ta yi ilimi, ilimi musamman na addini.
To malama, idan aka ce ilimin addini ana nufin ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da sira da makamantansu su ne za ta nema?
Domin haka na'am, abin da ake so ilimi na addini wanda mace ya kamata ta nema.
Na'am. Na'am.
Na farko ta nemi ilimi na Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Domin Alƙur'anin nan mai girma shine foundation ɗinmu, shine the story ɗinmu, shine ginshiƙin rayuwarmu duk gaba ɗaya na cikinta.
Na'am.
Da abin da yake yanzu, da abin da zai zo, da abin da kuma ya riga ya wuce, Alƙur'ani shi zai bayyana mana komai.
Na'am.
Don haka yana da kyau iyaye su ɗora ‘ya'yayensu akan neman ilimi na Alƙur'ani kafin duk wani ilimi da zai biyo baya.
Na'am.
Kafin ilimin hadisi ya biyo baya da wani fikihu, a fara yin asasi da Alƙur'ani.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ana cewa khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Na'am.
Ku nemi ilimi na Alƙur'ani kuma ku sanar da shi ga wayanda ba su sani ba.
Na'am. Na'am.
Don haka ilimi na Alƙur'ani shine foundation wanda kowane bawan Allah ake so ya fara da shi. Domin idan ka faranci Alƙur'ani, ka fahimce shi, ka karanci karatun Alƙur'ani sosai, duk wani karatu da zaka nema, au na duniyan ne ko na lahiran ne, zai zo maka da sauƙi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yassare mana.
Na'am.
Don haka ilimi na Alƙur'ani yana da kyau.
To masha Allah.
Sannan kuma a nemi ilimi na hadisi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin wani abun Alƙur'ani yana fassara kansa ne, wani kuma hadisi ne zai fassara mana ayar.
Na'am. Na'am.
Domin don haka to yana da kyau shi ma mu yi ilimi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu sanya matayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi gwagwarmaya a zaman gidan aurensu da kuma yadda suka yi tarbiyyar bayan Allah waɗanda suke yada addini na ƙwarai, inda muka samu mataye na gari na ƙwarai waɗanda suka yi addini.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Sannan kuma mu nemi ilimi na fiƙihu.
Na'am.
Mu nemi ilimi na fiƙihu, na sanin yadda za mu bautata wa Allah, mu gyara najasa da kuma abin da za mu gyara ibadarmu da su gaba ɗaya.
To yanda za mu yi ibada.
Na'am.
Eh.
Yadda za mu yi ibada kamar sallah, mu yi azumi, zakka da hajji da sauransu, da kyautata wa jama'a.
Na'am, tsarki, sallah, azumi, hajji. Eh. Na'am. Na'am.
Sannan mu nemi ilimi na tauhidi.
Na'am.
Ilimin nan na tauhidi shine ilimi na sanin kaɗaita Allah.
Da zai na'am.
Yawwa, ilimi na kaɗaita Allah shi shi kaɗai.
Kuma shi zai nuna ma ƙaddarori na Allah da na khairi da na sharri duk suna zuwa daga wajen shi ne, kuma a bar masa.
Insha Allah duk wanda ya ilimi na tauhidi na kaɗaita Allah, kamar yadda aka kasa tauhidi ya rabu kashi uku, akwai tauhidin kaɗaita Allah shi shi kaɗai, akwai tauhidi na kaɗaita Allah da ayyukan bayi, akwai kuma tauhidi na siffofin Allah, na sunayen Allah da siffofinsa.
Eh. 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 Na'am. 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 Na sunayensa. Na'am.
To idan mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci tauhidi,
Na'am. Eh.
Shi mahimmancinsa yana kare ka daga fada cikin wani haɗari na shirka da makamantansu.
Na'am. Idan mutum ya fahimci Na'am, duk wanda ya fahimci tauhidi, ya fahimci tauhidin kaɗaita Allah na farko, wato shi na rububiyya, to Allah maɗaukakin sarki zai kiyaye shi daga dukkan hwaɗawa tarko na wani sharri na bautata wani Allah, domin ka bautata wa Allah shi kaɗai la sharika lahu, kada ka mai bauta da ka haɗa shi da tarayya da wani.
Na'am. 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 Na'am.
Idan ka san wannan tauhidi na rububiyya, to shi zai tseratar da kai da duk wani shirka, boka, boka kuma ka yadda da kaddara, ba wani abin da zai same ka ka ce a'a wane ne ya mun, ko ko a'a wane ne ya sa mun hannu, ko ko wane ne ya jefe ni.
Eh. Cewa ba wani. Na'am. Eh.
To duk mutum idan ya karanci tauhidi na kaɗaita Allah, zai karar da shi da wayannan abubuwa.
Eh.
Duk abin da ya same ka, ka mayar wa Allah al'amarinsa.
Na'am.
Allah yana sane ya kaddaro maka da wannan abubuwan. Kuma kada mu manta addu'a.
To kenan malama, a nan idan muka ga irin waɗanda sun karanci tauhidin amma ba su ɗabbaƙa shi a aikace, ma'ana sun yi abin ba su fahimta ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya yi ilimi ya yi aiki da shi.
Na'am.
Yawwa, idan kai ilimi kai aiki da shi, to ka rabauta duniya da lahira.
Yawwa. Na'am.
Domin idan ka zauna kai ilimi kuma baka yi amfani da shi ba, ya zama aikin banza, ya zama aikin wofi, ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuma sauran al'umma su ma lokacinsu.
Yawwa. Na'am.
Don haka ka yi ilimi ko ni ƙanƙantarsa, ka kuma yi aiki da shi, ka sa shi a cikin ayyukanka, kuma ka ɗora ka koya ma wani shi ma ya yi aiki, to wannan shi ne kai nasara.
Eh. Eh.
Kada ka zauna kana cewa ga tarin littattafai, ga tarin meye, kana karatun, to amma abin da kake faɗa wa mutane kai baka aikatawa.
Na'am.
Wannan ya zama shiririta, ka yi ilimin amma baka yi aiki da shi ba.
Na'am.
Ilimin zai zama hujja a kanka kenan, zai zama hujja a kanka.
Na'am.
Idan kuwa kai ilimi kai aiki da shi, zai zama hujja a gare ka ranar tashin kiyama, zai ba da shaida cewa ka karanta shi, ka yi aiki da shi, kuma ka sanar da shi.
Eh. Hmm.
Ilimin nan kuma kar mu zauna mu ce sai mun cika ko miye da yawa, waye ilimin kaza, ilimin kaza, ko ni kankantar ilimi idan ka samu ka saka shi a cikin aiki, to ka yi ilimi, ka zama mai ilimi sosai. Don haka ilimi yana da kyau ka sanar da shi, ka san shi, ka koyar da shi, kuma ka sa shi a cikin ayyukanka.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To shi wannan ilimin na addinin musulunci da muka ce ya karkasu, akwai ilimin Ƙur'ani, akwai na tauhidi, akwai ilimin fiƙihu wanda zaka san yadda zaka yi tsarki da yadda zaka yi ibada da makamantansu.
Na. Na. Na.
To sannan za mu dawo mu ga menene mahimmancin wannan ilimin da muke ɗaga murya cewa ya zan wajibi a neme shi musamman ga 'ya'ya mata.
Na.
Menene mahimmancinsa a wurinsu?
Na'am, yana da mahimmanci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kai rukun Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai sanar da shi addini.
Na'am. Eh. Na'am.
Bi ma'ana duk wanda ka ga wayi gari ka ganka kana karatu na addini, musamman na addinin musulunci, kaga kana yin shi, to kai zaɓaɓɓe ne daga gurin Allah.
Eh. Eh. Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka ne ka yi wannan karatu ya kuma sanar da kai. Don haka yana da kyau mu yi ilimi na addini domin mu ɗora ‘ya'yayenmu a kan tafarki wanda yake madaidaici.
Na'am. Na'am.
Idan da ilimin nan ne za ki koya ma ɗanki yanda zai ci abinci, yanda zai yi tsarki, yanda zai yi alwala, yanda kuma zai yi sallah.
Na'am. Eh. Na'am.
Da wannan ilimi ne idan uwa ta karanta, musamman mace ta karanta, mazaje su Allah ya saka musu da alheri, in gari ya waye fita suke su mu da 'ya'yan.
Na'am. Eh.
Don haka ke uwa idan kina da ilimi, ɗanki in ya tashi, kafin ɗanki ya kwanta daga bacci, kafin ya kwanta bacci, za ki iya ce masa yaron nan ya je ya alwala.
Na'am.
In kin ilimi na addini, za ki koya wa ɗanki yadda zai je ya yi alwala.
Eh.
Sannan ya alwala ya zo ya kafin ya kwanta ya yi addu'o'i na kwanciya.
Na'am.
Wannan sai da ilimi, sai uwa ta yi ilimi ne za ta koyar da ɗanta. Ya za ta yi ta karanta ta koya wa ɗanta addu'o'i gaye gayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta, ka shafa, ka kwanta. In za ka kwanta, kada ka kwanta rub da ciki.
Na'am.
In za ka kwanta, kada ka kwanta a gefenka na hagu, ka fara kwanciya a gefenka na dama.
Na'am. Na'am.
Sannan ka yi addu'o'i da wannan. Sa'ilin nan idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta wayi gari, in ka tashi, yaro yana tashi, uwa za ta sanar da ɗa, in ka farka daga bacci ga irin abin da za ka ci in ka farka daga bacci. Uwa sai tana da ilimi ne za ta ɗora kanta a ɗanta akan wannan hanya ta koyarwa.
Insha. Na'am. Na'am.
Sannan idan ya farka Za ta koya masa yadda zai je ya tsarki, yadda zai shiga bayan gida, ba da kowace kafa ake shiga bayan gida ba.
To Eh. Na'am. Na'am.
Uwa in ta karanta za ta iya sa wa yaro ta ce to in za ka shiga bayan gida ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sannan kuma ka shiga bayan gidan nan da kafar hagu.
Na'am. Na'am.
Idan ka je kada ka yi, idan za ka yi fitsari kada ka nemi gurin da yake da tudu, ka nemi gurin da yake inda ya ɗan yi gangara. In za ka yi fitsari, fitsarin ya gangara kar ya zo maka jiki.
Na'am.
Kaga wannan duk sai da ilimi. Idan kuma ka tashi fitowa, idan za ka yi tsarki, ka yi tsarki da hannun hagu, kada ka yi tsarki da hannun dama.
Na'am.
Idan ka tashi fitowa ka gama buƙatar ka, ka ce gufurana ka fito da kafar dama.
Na'am.
Wannan sai uwa ta karantu, ta yi ilimi, sannan za ta koyar da ɗanta. Sannan ilimi inda yake da muhimmanci a gun uwa, uwa ita take tarbiyyar yaro.
Na'am.
Dole yaro idan zai ci abinci ita za ta gwada mishi, yaron nan zo ka zauna, in za ka zauna za ka ci abinci ka ambaci sunan Allah. Kafin ka ci abinci ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka wanko hannunka sannan ka zo ka ce Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Sannan idan za ka ci abincin nan bayan ka yi bismillah, kada ka ci gaban wani ko kada ka ci kan abinci, ka ci gaban ka.
Na'am.
Idan ka na cin abinci kada ka dinga waiwaye ko kana surutu ko kana wa'insu wasanni, ka tsaya gaban ka ka ci abincin nan.
Na'am. Na'am.
Sannan idan ka gama, uwa ita za ta gwada wa ɗa ka ce alhamdulillahi rabbil alamina. To don haka wannan dole sai uwa tana da ilimi, ta karanci ilimi na addini, za ta ɗora 'ya'yanta akan wannan.
Na'am. Na'am.
Sannan ɗa zai fita waje, uwa za ta ɗora ɗa ta ce masa in za ka fita ka yi addu'a.
Na'am.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Malamai suna cewa marar ilimi, marar uwa ba shi ba ne maraya, maran uba kuma ba shi ba ne maraya, marar ilimi shine maraya.
Na'am. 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 Haka malamai suke faɗa.
Me suke nufi da wannan maganar?
Kamar yadda mai ilimi ba shine marar ilimi shine maraya, wanda kuma yake da ilimi ba shine maraya ba. Wannan magana gaskiya take, domin idan mutum yana da ilimi komai Allah Maɗaukakin sarki zai sanar da shi kuma zai duba kuma zai samu.
Na'am.
Domin ilimi kamar yadda muka samu a wani baiti na Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa radina ismatul jabbar fina lana ilmun wal juhala malu fa innal malu yufna an qaribun wa innal ilmu la yabqa la yazalu.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa sun yarda da rabon da Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ya musu, su ya ba su ilimi, ilimi baya karewa ko kaɗan.
Na'am. Na'am.
Su kuma jahilai an ba su dukiya, dukiyan nan kuma tana karewa.
Na'am.
To don haka idan muka kwatanta da irin wannan, ilimi baya karewa.
Tana ƙarewa.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya cewa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai su suke gadan, su ne magada annabawa.
Haka ne. Haka ne malama. Haka ne.
Domin duk wanda ya ilimi shi yake gadan annabawa.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama.
Ulama.
Duk waɗanda suka fi jin tsoron Allah su ne masu ilimi wanda suke koyarwa, suke kan tafarki na sunna da koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Eh. Na'am. Tunda su ne suka karanci azabar saurin azaba, suka karanci wurin ni'imar saurin aljanna da makamantansu da ni'imomin da ya tanada, to sun san wannan, dole su ji tsoron wannan.
Na'am. Na'am, yawwa, to don haka za su karanta wa'annan.
To Ubangiji Allah ya taimaka. Malama, to sai na tarar da wani bincike aka ce mutum huɗu su ne suke zama shugabanni.
Amin. Na'am.
Mai ilimi yakan zama shugaba sanadiyar wannan ilimin.
Na'am.
Mai ladabi shi ma yakan shugabanci sanadiyar ladabin.
Na'am.
Mai gaskiya shi ma yakan shugabanci saboda gaskiyarsa.
Na'am.
Wanda yake da amana shi ma yana shugabanci sanadiyar amanarsa.
Na'am.
To amanan saboda fifita sai aka kawo ilimi shine na farko, saboda shine zaka san yadda zaka yi mu'amala da mutane, shine zaka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda ba ya da haƙƙi shi kuma a karɓa a gare shi, wanda za a yi wa nasiha a yi masa nasiha, wanda za a ja masa kunne a ja masa ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. To malama, sai mu je mu ga falalar malamai waɗanda suka ba da ilimin nan.
Na'am, don haka
Suna da falala domin sun ɓata lokacinsu, sun ba da rayuwarsu a wajen raba wannan ilimin, sun bayar da shi da safe da rana da daddare. Wace irin falala ce suke da ita, sannan wani irin girmamawa ya kamata muwa waɗannan malaman?
alhamdulillahi, ilimi kamar yadda magabata suka sha wahala suka tsaya tsayin daka suka yi ilimin nan, suka karantu kuma suka karantar.
Na'am.
Wajibi ne ga duk wani wanda zai bi yana so ya taka wannan tsanin To shi ma fa sai ya yi haƙuri gurin neman ilimin, sannan ya yi haƙuri, ya yi juriya gurin wannan ilimi, gurin nemansa, domin ilimi ba a samunsa da sauƙi.
Na'am.
Amma idan ka tashi za ka nema, ka nemi dacen Allah, ka nemi yardarsa da amincewarsa da lamuncewarsa, to Allah Maɗaukakin sarki zai sahale maka neman ilimi.
Na'am.
Amma da sharaɗin sai ka sa tsoron Allah a cikin neman ilimin.
Eh.
Sannan kuma ka riƙe amanar da ilimin yake tattare da shi.
Na'am.
Sannan ka bi hanyoyin da malamai suka koyar da wannan ilimin. To don haka ilimi dole ne malamai suna rubutu, Allah ya ji kansu da
Na'am. To kenan malama,
Na'am.
a nan kenan za mu shiga ɓangaren nasihohi da shawarwari ga ɗalibin da zai ko ɗalibar da za ta nemi ilimi.
Na'am.
Waɗanne irin nasihohi ne za mu yi musu daga farko?
Da farko, duk wanda zai nemi ilimi, malam, sai ya yi haƙuri. Na farko, neman ilimi farilla ne akan kowane mutum, musulmi mace, namiji da musulma ta mace.
Na'am.
Ba a ware wani an ce yawwa dole ne ya nemi ilimin nan.
Wato daga farko ya san dai wajibi ne, dole ne a gare shi ya nemi ilimin nan, ba ganin dama ba ne.
A'a, ba ganin dama ba ne, wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta masa ya nemi ilimi.
Na'am.
Wajibi ne kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa ya yi sallah, ya yi azumi, to haka Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa neman ilimi.
Na'am.
Don haka dole ne ya yi ilimi. Idan ya yi ilimin nan, dole ne kuma ya amfana da shi.
Na'am.
Kamar ya yi haƙuri gurin neman ilimin, sa'ilin nan kuma ya jure gurin neman ilimin,
To na'am. A nan malamai kusan sun kasa ilimi biyu.
ya zama mai juriya.
Akwai ilimin da yake fardu aini, akwai kuma fardu kifaya, wanda yake cewa wajibi ne sai ka san shi.
Na'am, na'am, na'am,
Akwai wanda yake cewa in waɗansu sun sani kuma kai an ɗauke ma zaman wajibi a kansa.
na'am, na'am, na'am.
Amma dai ilimin sallah da ilimin fiqihu da ilimin karatun alkur'ani da ilimin azumi da hajji da makamantansu, wannan an ce wajibi ne, ba a yi wa kowane musulmi ko kuma mumini uzuri cewa ba zai san shi ba, wajibi ne ya san waɗannan.
Duka yana da kyau duka. Na'am, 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 na'am.
Na'am. To malama, daga cikin shawarwari kika ce akwai ikhlasi, kuma in mutum zai yi neman ilimin nan dan Allah ne.
Don haka malam yana da kyau. Na'am,
Na'am.
na'am, zai yi ikilasi, ya tsarkake niyyarsa, ya yi domin Allah, kuma ya yi haƙuri gurin nemansa, kuma ya zama yana da naci a gurin.
To akwai wahala kenan wurin neman ilimin, ba ɗaya rana akan samu ba, ko wata ko shekara ko shekara biyu da makamantansu.
Gaskiya malam, neman ilimi yana da wahala, sai ba sai an sha wahala ake samunsa.
Na'am.
Duk wanda ka gansa da rawaninsa na malinta, to in ka duba baya ya faɗanɗana wahalarsa.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, domin ilimi dole ne in za ka neme shi sai ka sha wahala, sai ka yi haƙuri. Na farkon nan dai kamar ce ka sa ikilasi a ciki, sannan mutum ya zama yana da juriya, yana da juriyar nan, sannan ya zama yana da haƙuri akan yin karatun, sannan ya zama yana da naci, yawan maimaita akan abu, ya zama mai
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Malama, har wasu malamai abin da suke faɗa cewa gwargwadon wahalar da mutum ya sha a wajen neman ilimi, gwargwadon girmamawa da ɗaukakawa wadda zai samu kenan.
Na'am.
Saboda mutum din ya sha wahala wajen neman ilimi, kada ya ɓata ransa, kada shi ji komai, cewa ɗaukaka ta kuma girma ne.
Haka. Na'am, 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 na'am.
Na'am.
Haka yake, don haka yake malam, duk wanda ya ilimin wannan kamar yadda muka dora akan wa'annan abubuwan, dole ne sai ya ɗauki wa'annan abubuwan, dole kuma ya yi haƙuri, ya yi juriyar. Idan ya yi juriyar, daga ƙarshe shi zai zo ya samu natija wanda za ta zama masa alkhairi.
Na'am.
Bayan ya gama shan wahalar, sai ya zo kuma yana jin daɗi da ilimin.
Na'am.
Don haka dole ne.
To malama, ita ɗalibar ilimin nan da muka ce dole ne ya zan wajibi ga ɗaliba musulma ta nemi ilimi na addinin musulunci, suwa suwa ne ya kamata a ce sun zan abokananta lokacin neman ilimin nan?
Na dole ne ta samu abokanai wanda za ta samu, ba kowane aboki za ta samu ba. Dole ne ta samu aboki wanda ya zama mai basira, mai hazaƙa gurin yin karatun, wanda yake zuciyarsa tana ɗamfare da karatun, ba wanda muna karatu muna wasa ba.
Na'am.
Dole ne ta samu aboki wanda za ta samu abokanai guda uku ne a gurinsu za ta haɗa karatunta ko zai haɗa karatunsa.
Na'am. Na'am.
Dole ne ka nemi karatu a gurin sa'anka.
Na'am.
Dole ne ka nemi karatu a gurin na gaba da kai wanda ya girme ka kenan.
Na'am.
Dole ne kuma ka nemi karatu a gurin na ƙasa da kai.
Na'am.
Idan ka cire ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, to ilimin ka zai zauna yana tangal-tangal. Kada ka ce ba za ka nemi sani, ba za ka yi abokanta da wanda yake Kaninka ne, kai ka girme shi a shekaru ko kuma ka girme shi a aji ba, to akwai baiwar da Allah ya masa, kai kuma wataƙila Allah bai maka wannan baiwar ba.
Na'am. Na'am.
Idan ka bi shi gurin neman ilimi, ba a girman kai, ko ni kankantan ko ɗan cikinka ne da ka haifa, ko ɗan cikinka ne da ka haifa, har in dai ya sani, ka zauna ya koyar da kai, domin ba a wa ilimi girman kai.
Eh. Eh.
Komai ba a wa ilimi girman kai.
Kamar haka ne na ci karo da wani hadisi yake cewa mutum biyu ba sa samun ilimi, da mai jin kunya da mai girman kai.
Na'am. Na'am.
Mai jin kunya, ita wannan kunya ita za ta hana shi ya nemi ilimin, saboda shi shina ganin ya wuce nan, shi kuma mai girman kai shina ganin ya fi ƙarfin wannan.
Yawa, kamar yadda Na'am. Na'am.
So an ce waɗannan biyu ɗin ba za su samu ilimi ba.
Na'am.
Allah ya tsare mu, ya tsare 'yan uwanmu. Na'am.
Amin. Dole sai sun sauke wannan mai girman kai, sai ya sauke girman kansa. Ɗan adam ba shi da girman kai, ba shi da jiji kai, Allah ne isa da wannan hula ce ta Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka ya ɗora kansa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauki girman kai da wani ɗagawa ya ɗora kansa, to girma ne na Allah.
Eh.
Allah shi ya kamata ya yi jiji da kai, ya yi ɗagawa da dukkan abinsa, domin shi ya yi halittan komai, ya yi halicci duniya da abin da yake cikinta. Ɗan adam bai kamata ya ɗauki ɗagawa ya sa wa kansa ba.
Gaskiya ne.
Sa'ilin nan kuma idan ka zama kai kana cewa ba za ka kaskantar da kanka ba, kana jin kunya, to mun manta da wancan hadisin da muka fara faɗa, ni'man nisa'u nisa'u nisa'ul ansar.
Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha ta wasa matayen Madina, domin ko ni kankantar abu idan ya dame su za su zo su tambaya, ba wai sai mace ba, ko mazan nema.
Eh. Na'am.
Akwai matar da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da tana jin kunya ba za ta yi tambaya har a sani ba.
Gaskiya ne.
Ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tana tambaya cewa yaya za ta yi, ta gama tsarki, ta gama jinin al'ada, to kuma amma an ce ta je ta yi tsarki. Har tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yaya zan yi?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ki je ki nemi auduga, ki je ki duba, ki goge kaza, ki goge kaza. Ta ce to ta yaya zan yi ya Rasulullahi?
Na'am.
Sai da ta yi haka so uku, sannan na Aisha radiyallahu anha ta zo ta janye ta gefe, take koya mata cewa ga yanda zaki yi, ga yanda zaki yi. To kun ga wannan kunya ba ilimi, duk wanda yake son ilimi na addini kuma na hakika wanda zai zama tabbatacce, wanda zai rabauta da shi duniya da lahira, to ya cire kunya a cikinsa.
Na'am. Eh. Na'am.
Ka cire kunya a cikinsa.
To kin ga ai shi manzo sallallahu alaihi wasallama a nan yabonta ne yayi. Yabonta ne yayi kuma yayyabi waɗannan ƙabilun nasu na Ansar.
Na'am. Na'am.
Ya yabe su sosai, wannan yabo ne sosai. To malama, kenan a nan za mu iya ɗaukar cewa mutum ba zai riƙe malami ɗaya ba, duk inda ya san akwai malami zai je ya nemi alfarmarsa, idan an ba shi dama isa zarafi nan, ije can kuma isa zarafi.
Yawwa, to saboda malam wannan shine wajibi.
Yanzu ma alhamdulillahi ga gidajen TV ana koyarwa, ga intanet ita ma ana koyarwa, ko ina mutum na iya neman ilimi.
Na'am, alhamdulillah. Ya kamata dole ne ilimi duk inda ka san zaka neme shi, ka je ka nema, har matuƙar ka yadda malamin da zai ko wanda zai koyar da kai ya amince ya baka lokacin shi da zai koyar da kai, ko da minti 10 ne a lokaci, ka je ka koyi wannan ilimin a minti 10 nan.
Na'am.
Da ka zauna, Hausawa suna cewa da ka zauna da jahili na awa ɗaya, gara ka zauna da mai ilimi na minti 10, domin duk lalacewa zai ɗora ka akan hanyar Allah, zai gwada maka wani abin da yake daidai, kuma zai gwada maka wani abin da ba shi da kyau wanda kai za ka amfani da shi.
Na'am.
Duk in ka yadda ka zauna da mai ilimi, ko ni kankantarsa, ko saƙon ɗaya ka zauna da shi, za ka amfana ko daga maganarsa, ko daga ayyukansa, ko daga wani abu nashi na alkhairi. Amma idan ka zauna da jahili, to sai dai kai ka halaka, shi ma dama halakakke ne shi kuma sai ya halaka.
Na'am.
Don haka dole ne mutum ya samu lokaci ya dinga yin neman ilimi, kamar yadda ka faɗa malam, yanzu ilimi ba sai ka fita waje ba.
Na'am. Na'am. Wannan ilimin, malama, na addini, na'am, yana umarninmu da cewa mu zamo cikin waɗannan mutane huɗu, ko dai kai ka zan malami,
Na'am. Kamar yadda ka faɗa yanzu. Na'am. Na'am.
ko kuma ka zan mai neman ilimi,
Ko ka zama mai neman sa, ko ka zama mai bayarwa.
ko ka zan mai sauraren ilimi, ko ka zan mai son su.
Na'am, na'am.
Ya zan kana son malami, kana son ɗalibi, kana son mai saurare, son su ɗaya da kake shi ma kansa hikima ne.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ce kada ka zamo cikin na biyar ka halaka, ma'ana mai ƙin su kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am, malama, muna cin gaba da sauraren shawarori da nasihohi game da ɗalibar ilimi, wace hanya ce za ta bi ta nemi ilimin nan, ya za ta yi ilimin ya tabbatu a gare ta.
Na'am. Na'am. Dole ne kamar yadda muka faɗa malam, dole sai ta jajirce ɗin, ta yi haƙurin, kuma ta nemi abokanai na gari.
Na'am.
Kuma shi ilimi yana samun lokaci. Ilimi, duk wanda zai nemi ilimi baya son kishiya.
Na'am.
Ilimin na abin da ka sa a gaba shi kaɗai za ka yi shi. In ka ce za ka nemi ilimi, ka zo ka nemi wani abu, To fa abun ba zai tafi ba.
Na'am.
Dole ilimin nan shi yana son lokaci, yana son tsari, yana son ka ba shi lokaci, yana kuma son fahimta.
Na'am.
Dole ne kamar yadda ka faɗa cewa yanzu ilimi ba sai ka je gurin wani malami ka zauna ba. A ɗakinka, a hannunka, a wayarka yanzu za ka iya yin karatu.
Sosai. Na'am.
Musamman ga su nan, ga group group nan ana buɗewa, in kuma a intanet ɗin ne za ka je ka nemi ilimin nan da nan, za ka nemi tambaya kaza, ga damuwa kaza, yanzu nan za ka buga, in malamin ne in tura za ka yi, yanzu yanzu za a baka amsar ka.
Na'am.
Don haka in ka samu Allah ya baka lokaci da za ka je ka samu wani malami ko malama wacce za ta zauna ta koyar da kai, to malama yana malam yana da kyau ka je ka samu wannan malami ka zauna ga ka gashi ya koyar da kai, domin koyarwar wanda kana kallon sa yana kallon ka ya fi fa'ida fiye da wanda muke yi a wayan nan, domin za ka ga yadda yake gudanar da yadda yake gabatar da darasin nasa, a'a yana yi da haƙuri ne, yana yi da ɓacin rai ne, yana yi da shauƙi, ko kuma baya yi da waɗannan abubuwa.
Na'am.
To idan kana kallon sa ga ka gashi, za ka ɗauki darasi da yawa, ba wai karatun kaɗai za ka ɗauka a gurin wannan malami da ka je gurinsa ba.
Na'am.
Za ka ɗauki darasi na karatun da yake koya maka, littafin da ka sa.
Na'am.
Sa'ilin nan kuma za ka ɗauki waɗansu halaye nasa da yake yi na alkhairi wanda yake ga za ka ga yana yi, ba sai ya ce maka ka yi ba.
Na'am. To malama, da yake lokaci na ɗan hangenmu ya rage minti 2 yanzu, wace shawara za ki baiwa 'yan uwa mata a kan zare damtsinsu a wajen neman ilimi na addinin musulunci, su ba shi ƙaimi?
To, alhamdulillahi, ilimi dai yanzu dai yadda mata suke nema, alhamdulillahi ana nema. Abin da zan ba da shawara a kai in ja hankali, neman ilimin nan da muka dage muna yin shi, mu dage mu yi shi da tsoron Allah da ikilasi a cikinsa, domin kar wahalar mu ta zama a banza.
Na'am.
Idan muka dage muka yi da ikilasi da tsoron Allah, kuma muka roƙi Allah ya yarda da ilimin, ya ba mu ilimi mai amfani kuma ya ƙara mana daga cikin iliminsa, to wannan za mu rabauta duniya da lahira.
Na'am.
Ilimin nan kuma dai kamar yadda muka faɗa, ba wai na addini zalla ba, tunda yanzu abin ya zama hadda boko duk ya haɗa gaba ɗaya. Amma dai kada mu manta, iyaye maza da mata, kada mu fifita karatun boko fiye da karatu na karatun a makaranta ta Alƙur'ani.
Na'am.
Dole ne mu iyaye mata da matan da 'ya'yan namu gaba ɗaya mu dage tukunna da riƙe karatu na Alƙur'ani mai girma, sannan shi ne zai mana jagora akan dukkan abin da muke nema.
To, na'am. To sai kira. Na'am. To sai kiran da kike son ki ɗan yi tun ɗazu, wanda kika ce cewa ilimi bayan an same shi to aiki.
Na'am.
Na'am.
Yana da kyau ilimi ko mi kankantarsa mu daure mu sa shi a cikin ayyukanmu. Akwai wanda za mu yi da gaɓoɓinmu, akwai wanda za mu yi da bakinmu. Ilimi ba sai kin buɗe littafi kin karanta gashi ba, za ba sai kin buɗe kin karanta ki ce a'a kaza da kaza gashi gashi na gani ba ne.
Na'am.
Da kin ji malami inda ya gaya miki, in dai abin ya dace da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganu na mutanen ƙwarai magabata, to ki yadda ki bi shi, ko da ranki baya so, matuƙar Allah yana son abin, ke ki yi haƙuri da son ranki ki bi son Ubangiji.
Ki bi abin da addini ke so da maɗaukakin sarki ki.
Idan ku yawwa ki ba abin da Allah yake so da addini da Allah kuma da shi.
To malama, muna godiya da nan ne lokaci yake muna halinsa, da ni da ke da muka shirya muka gabatar, da kuma su masu na'ura waɗanda suka saka mu, da masu hoto da masu sauti gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Allah ya karɓi aikinmu ya ba mu lada gaba ɗaya.
Na'am.
Sai wani mako idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin malama.
Shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.